Wannan yake nuna maka a duk duniyar ilimi babu waɗanda suke da amana ta ilimi da suka gada daga Manzon Allah irin malaman hadisi. Wai sanda ka je makarantar ka zauna, kai ɗaya ka samu malam, malam ya karanta maka, ya fassara da kanshi, sai ka ce haddasani. Ku biyu ne, ku uku ne, ku 1000 ne, ku kaza ne, sai ka ce haddasana. A'a, kai kake zaune kana saurare, wani na karanta wa malam, malam yana fassarawa. Idan ka je sai ka ce akhbarani, ko ka ce ƙuri'a alaihi wa ana asma. An karanta, malam ya fassara, ni ina saurare, ta haka na ruwaito. Kun ji amana. Wane ne kai malaman hadisi wajen wannan? Shi yasa ɗaliban ilimi ku yi ƙoƙari, kuna da hadda Ƙur'ani, amma galibi idan baka ilmantu da ilimin hadisi ba, sai an ga motsuwa tattare da kai da rashin natsuwa. Saboda ilimin hadisi ya wa ɗan adam saiti ne a addini da kuma rayuwa. Har a harkar duniya, in ta haɗa ka da muhaddis ko ahlul hadith, sai ya gyara maka zama, sai ya canza maka tunani. Mutane ne waɗanda da ido ɗaya suke bacci. Duk inda suka shiga, yadda suke kallon gaba, haka suke lura da dama, haka suke lura da hagu, haka suke sanin me ke faruwa a baya. Ba kawai tafiya suke matmusul basira ba. Shi yasa a duk duniya babu waɗanda suka tsaya suka tsara al'amarinsu kaf sai malaman hadisi. Don haka ko alaramma ne ka gan shi, littattafan shi a tsare, kamar wa? Kamar al'imamu Abu Amrin Dani, to za ka same shi malamin hadisi ne. Ko malamin tafsiri ne kaga littattafan shi a tsare, za ka same shi malamin hadisi ne, kamar Ibn Jarir na Tabari. Haka duk suke. In suka fada ɓangaren lugha, za ga littattafansu sun sha bamban. In suka fara ɓangaren tarihi, ko ina. Saboda me? Saboda asali ƙoƙarin tace maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma cewa in kana karantawa ko kana karantarwa ko kana nazari ko kana rubutawa ko kana sharhi, in dai hadisin Manzon Allah ne, to natsu. Saboda Allah ya yi gargaɗi dangane da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: kar ku yi kaza, la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi wala kaza. Allah ya yi gargaɗi mai yawa, la taj'alu du'a ar-rasuli ka du'a ba'dikum ba'dha. Kar ku rinka kiran Manzon Allah da kuke kiran junanku. Duk duniya zaka iya kiran kowa da sunan shi, amma Manzon Allah bai halatta ka ce ya Muhammad ba. In kai haka, dalili ne akan kai mutumin ƙauye ne, bagidaje ne. Haka Allah ya ce, mutanen ƙauye ne kawai ɗabi'arsu su suke haka. A har wani sahabi ya zo yana kira Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin ƙauye ne, ya Muhammad, ya Muhammad, ya Muhammad. Manzon Allah ya kalle, sai gane baƙauye ne, sai mu'amalance shi yadda yake. Ya ce ha umu, taho, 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 zo ka ansa, zo nan. Sai Manzon Allah bai ɓata rai ba, saboda ya dubi yadda yake. Sai wani ya ruga a guje ya ce kai ka natsu, fa innaka inda rasulillah, kana wurin Manzon Allah ne. Sai ce kai ka, kai ka, gafara ka ba wuri. Wawa, mutum yana son ya ga mutane, bai taɓa ganin su ba sai yau. Sai Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyamah. Sai biye mishi. Yanzu kuskuren da ya da sauran, sai aka dubi daga ina ya fito, sai aka kawar da kuskuren, sai aka dubi ƙaunar Manzon Allah ta kai shi ga wannan kuskuren. To sai aka ce shikenan, sai aka kawar da kuskuren gefe guda, sai aka dubi ƙaunar, sai aka fifita ta. A ƙarƙashin wannan, jama'a, ka yi ƙoƙari ka zama daga cikin ɗaliban hadisi. Dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, ni'mal matiyyati lil fata atharu, la targhabanna anil hadisi wa ahlihi, farra'yu laylu wal hadithu naharu, falarubbama jahila al fata athara al huda, washamsu bazighatun laha anwaru. Haka Imamu Ahmad ya ce, dinun nabiyyi Muhammadin akhbaru, hadisai su ne addinin Annabi Muhammad. La targhabanna anil hadisi wa ahlihi, kar ka kyamaci hadisi, kar ka kyamaci malaman hadisi. Farra'ayu lailu wal hadithu naharu. Kaga ra'ayi to duhun dare ne, hadisi kuma fa hasken hantsi ne. Falarubbama jahila alfata athara alhuda, ya ce mai yiwa yaro yana nan yana watan gaririya, ya ɓace, ya rikice, ya kasa gane hanyar shirya. Washamsu bazighatun laha anwaru, ga rana nan ta fito tana haske, ita ce sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk duniya a cikin duhu take, sai da Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya zo da wannan Alqur'ani, ya zo da wannan sunna haskakka, ya haskaka kirazan mutane.